Koma ga bangaren kamar tsarin curriculum, kamar ana ganin curriculum din Najeriya yana da kamar sauran gyara. Ya kamata a ce yaro in ya tashi daga firamare an san cewa ga inda kwakwalwarsa take, to a dora shi akan wannan. Amma yake ga wani har sai ya tafi jami'a ma sai ya je kila ya je ya yi mass communication, kuma shi kila bangaren likitanci ma kwakwalwarsa tafi. Wani a shiri ake domin ganin an inganta wannan bangaren?
Abin da na sani kamar a tsarin harkar curriculum shine yanzu already mun yi review na curriculum. In fact, na zo na tara an gama review na curriculum.
Amma an fitar da shi?
Ba a sake shi ba tukunna. In fact, ni na dan tsaye da shi ma, na ce ka a sake shi, ina son ƙara review ɗin shi saboda ina da experience. Na ga maka curriculum is one of areas of specialization na. So mun duba shi yanzu haka, next week za mu yi final meeting akan shi saboda akwai dan tweaking ɗin shi da muka yi curriculum ɗin. So amma dai ina baka assurance cewa by end of next month sabon curriculum, September da za a fara da sabon curriculum.
Sabon curriculum za a fara.
Da sabon curriculum za a fara wanda ke kuma an yi review curriculum ɗin nan, subjects ɗin ma da suka yi yawa mun rage su.
Kamar ni akwai ɗana, ina ganin shekararsa 3.5 zuwa shekara 4, da aka ce wa ya yi jarabawa, sai aka bar takardu, na ce, "Course nawa kake yi?" Ya ce, ya yi shiru. Sai na ce mamansa nawa yake, ta ce 18.
Ina yanzu an da su 11. So an rage yawan subjects ɗin saboda a yi focusing ɗin karatun su.
Yawan abubuwan da ake yi.